Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin na Abin da Ka Shuka, wanda Zai Murya ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake kara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana comment, ku mana like, sannan ku mana share. Abin da Aka Shuka kashi na 29. Duk ina biye da shi ba bai sani ba, ya tashi da niyyar guduwa, shine na riƙe shi ko kokowa muka shiga yi da shi har dai na yi nasara a kansa, saboda ya fara galabaita ga jinin da ke zuba a jikinsa. Kama sa na kai shi can bayan gida na ɗaure shi don kar ya gudu. Sai da asuba ne na ɗauke shi na kai shi asibiti. Aka yi masa treatment a hannunsa da goshinsa, shine ma kuka gan mun shigo tare da shi. Dama na taho da niyyar na zo na fayyace muku komai, sai kuma na tarar da yaya Mustapha ya tashi har yana iya magana da kansa. Shiru ɗakin yayi bayan Faruk ya gama magana, babu abin da kake ji sai tashin kukan Suhaila da Sadiq. Anti kam girgiza kai kawai take yi tana mamakin rashin imani irin na Momi. Sai ka ce ba musulma ba, akan duniya da kowa zai barta. Mustapha kuwa jikinsa ya tubus tamkar an dafa dankali, ko ɗan yatsansa ɗaya ya kasa motsawa. Soyayyar mahaifiyarsa gami da muradin ganinta su suka cika masa zuciya. Yana jin tamkar ya buɗe idonsa ya gan shi a gabanta. Ƙudiri ya ɗaukarwa kansa a yau ba gobe ba zai fara neman ta a duk inda take cikin duniyan nan matuƙar tana numfashi. Zannurain da tun ɗazu shine bai ce komai ba, ya katse shirin nasu yana duban Momi da faɗin, "Momi, dan Allah ki haƙura haka, duk abin da kika yi a baya bai ishe ki ba sai kin yi yunƙurin ƙara yin wani mugun abin. Maimakon ki koma ga Allah ki nemi yafiyarsa da waɗanda kika zalunta, amma sai ma ƙara wani ƙudurin kike yi babu alamar da nadama a tattare da ke. Bayan kuma Allah ya nuna miki ishara a lokaci ɗaya, ya karya dukkan wani shiri naki da kika yi shekaru masu yawa kina kullawa." Wata dariya Momi ta kece da ita irin ta marasa imani, sannan ta ce, "Yaro man kaza, ai rago shi yake ja baya a fada, rago shi yake ja baya a fada. Karfa a faɗa, karfa ka manta akan wannan cikar burin nawa yar uwata guda ɗaya tal ta zarsa rayuwarta, kuma ni ce sanadi. Sannan kuma ƙawata Hindatu da ta raka ni gurin boka, na ga irin mutuwar wulakancin da ta yi a sanadiyar bin bokaye, duk bai sa na sadu da ba sai don wannan abin. To ku sani ba gudu ba ja da baya, yanzu aka fara wasan. Idan ka ga banga bayan Mustapha da Suleiman Bato, ka tabbatar bana numfashi a doron duniya." Turƙashi. Momi tana gama faɗar haka ta juya ta fice daga ɗakin gaba ɗaya, tana kisma irin muguntar da za ta ƙara shiryawa Mustapha har ma da Maryam da Dadi nan gaba. Har anti ta miƙe za ta bi ta, Dadi ya katse ta da sauri ta hanyar faɗin, "Ina za ki kuma, Saudat?" Ba tare da anti ta juyo ta kalle shi ba ta ce, "Zan je na duba jikin Maryam ne. Na san zuwa yanzu ta tashi." Dadi ya san halin anti sarai, idan aka bata mata rai, idan bata je ta mayar da martani ba, bata jin daɗi. Ya san gurin Momi za ta su yi ta cacar baki. Hakan ya sa ya ce mata ta dawo ta zauna za su yi magana. Ba tare da anti ta so ba ta dawo ta zauna tana sassauke numfashi gami da huci cikin tsananin takaici. Duban anti Daɗi ya da kyau sannan ya ce, "A matsayinki na mace wadda ya kamata a ce kin fi ni saka ido akan al'amuran cikin gida, ina son ki faɗa mini gaskiya akan duk wannan mummunan aikin da ake aikatawa a cikin gidana, ba ki sani ba?" Wani gauran numfashi anti ta sauke ta ce, "Wallahi yaya, ko da wasa ban taɓa jin wannan zancen ba ko kuma na ga wani abu makamancin hakan. Duk da ina yawan zuwa gidana, amma ai ka san ni ba mazauniyar garin bace, ta yaya zan sani?" Shiru Daɗi yayi cikin tsananin takaici gami da ƙunar zuci jin abin da yake tamkar almara wai a cikin gidansa dan cikinsa yake wa yara mata fyaɗe. Wa iyaz billahi, ya furta a fili idanunsa na taruwa da ƙwallar baƙin ciki. Ya rasa wace irin mace Allah ya basa, ya rasa wanne irin son duniya ne da Momi yanzu duk daular da take ciki ita da 'ya'yanta amma bai ishe ta ba. To wane irin kuɗi take so ita kuwa ta yi a rayuwarta? Faruk ne ya katsewa Dadi daga tunanin da yake ta hanyar faɗin, "Yanzu Dadi, kana kallon Momi ta tafi Ba tare da ka ɗau wani ƙwaƙƙwaran mataki a kanta ba? Ai kamata ya yi ma ka yi kama ta, ka miƙa ta a hukuma su hukunta ta akan laifin da ta yi. Wani yawu ne mai ɗaci Daddy ya haɗiye da ƙyar kafin ya numfasa ya ce, "Babu matakin da zan ɗauka akan Atika Umar, kuma ba zan miƙa ta ga hukuma ba ko don darajar ku ‘'ya'yanta. Amma maganar aure tsakanina da ita ta ƙare, ba zan iya kuma ci gaba da zama da ita ba." Haba Daddy, wanne bashi ne iya hukuncin da ya kamata ka mata kawai kamar yadda Faruk ya faɗa, ya kamata ka miƙa ta ga hukuma su hukunta ta. Cewa Haidar da ya katse Daddy cikin tsananin takaici gami da baƙin cikin abin da mahaifiyarsa ta aikata. Hakan ya kamata na yi nima Aliyu, amma ka sani Allah ba azzalumin bawa ba ne. Da sannu tun a nan a gidan duniya zai nuna wa Atika ishara akan abin da ta aikata. Domin duk abin da ka shuka shi za ka girba. Shiru suka yi, kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. Suhaila ce ta tashi ta fice daga ɗakin tana kuka wi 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 mai ban tausayi. Haidar ne ya bi mata baya cikin tsananin tashin hankali. Anti ma ba tare da ta kalli kowa ba ta miƙe ta fice domin ta dubo Maryam, don zuciyarta na ayyana mata tamkar Momi tana can tana mata wani mugun abin. Zainuran da Faruk ne suka bi bayanta. Sadiq kam kunya ta hana shi ko da ɗagowa ne, shi kansa bai taɓa tunanin wannan ranar tonon asirin za ta zo masa ba a rayuwarsa. Da ƙyar ya iya miƙewa shi ma ya fice. Bisa da kallo Daddy ya cikin tsananin mamakin Sadiq ɗin da ya kasa barinsa har yanzu. Sadiq ɗin da yake ganinsa mai hankali da babu kamar sa kaf cikin 'ya'yansa, amma shi ne yake aikata wannan ɗanyen aikin. Gaskiya ya yi Allah wadarai da auren Momi da ya yi. Ta cuce sa, ta cutar masa da yaransa, ta ɓata masu tarbiyya. Yana tunanin zai sake shawara ne ya miƙa Momi da Sadiq hannun hukuma ta bakin su Faruk ɗin, domin ya zama izina a gare su a nan gaba. Mustapha da ke zaune tamkar mutum mutumi, domin ba zai ce ga a duniyar da yake ciki ba. Saitin zuciyarsa ya dafe da hannunsa saboda harbawar da take yi gami da zafi tamkar ana matsa masa garwashi. Gaba ɗaya ya daina fahimtar komai, duniya juya masa kawai take yi. Cikin tsananin dauriya idanunsa a limshe ya sako daga kan gadon nasa, ya fara takawa zuwa gurin da Daddyn yake a zaune. Ƙafafunsa tamkar ba a jikinsa suke ba saboda taruwar jinin da suka yi na zama guri ɗaya. Ga nauyin da suka masa, ga wani jiri da yake ɗiban shi abu 10 da 20 duk shi kaɗai. Daddy da ke bin shi da kallo cike da tausayawa ya lumshe idonsa saboda wata ƙwalla da ta cika masa ido na tsananin tausayin Mustapha ɗin. Ya san dole ya fi kowa shiga tashin hankali game da wannan al'amarin, domin rashin asali ba ƙaramin tawaya ba ne ga rayuwar ɗan adam. A hankali ya tsuguna a gaban Daddy akan gwiwarsa, ya ɗora hannunsa akan cinyar Daddyn. Ilahirin jikinsa rawa yake yi saboda tashin hankali. Ba cikin tsananin dauriya ya fara magana da ƙyar da muryarsa da ke nuni da tsantsar damuwa ce, "Daddy, bani da baki ko kuma wasu kalmomi da zan yi amfani da shi gurin gode maka a rayuwata, domin kai ne jigo kuma bango na rayuwar tawa. Tabbas ka cika mutum mai tsananin kirki da hali na gari da samun kamar ka zai yi wuya a zamanin yanzu. Daddy, alfarma ɗaya za ka min a yanzu shine ka faɗa min inda mahaifiyata ta baka ni, ni kuma a yau ba a gobe ba zan tafi neman ta, kuma da izinin Allah in dai tana raye ba zan dawo ba har sai na gamu da ita." Ya ƙarashe zancen yana sassauke numfashin wahala tare da zubar hawaye masu ɗumi a kan kuncinsa. Alhalin Daddy ya buɗe A hankali Daddy ya buɗe idanun shi da suka rine zuwa ja, ya sauke su akan fuskar Mustapha. Hannunsa ya kai ya fara goge masa hawayen fuskarsa cikin tsananin so da ƙaunarsa kafin ya fara magana kamar haka. "Insha Allah Mustapha, ba ma faɗa maka kawai zan yi ba, da kaina zan kai ka har garin kuma na taya ka neman mahaifiyarka da danginka. Dama burina hakan tun kafin yau." Mustapha bai iya cewa komai ba saboda yanayin da yake jin kansa. Miƙewa ya juya na ɗibansa ya nufi toilet domin ya sakarwa kansa ruwa ko zai ji ɗan daɗin jikinsa. Bin sa da kallo Daddyn yayi cike da tausayawa har ya shige toilet ɗin cikin sanyin jiki, shi ma ya miƙe ya fice daga part ɗin.
A part ɗin Momi kuwa, Momi cikin sauri ta ƙarasa part ɗin nata, direct ɗakin ta ta fara shiga. Ta haɗa abubuwan da ta san za su yi mata amfani, domin ta san ko da Daddy bai furta mata ba, ta san zamanta a gidansa ya ƙare daga yau. Ko da ma bai ƙare ba, yau dole ta zama dole ba zama neman mafita akan wannan kuncewar al'amarin nata da ya zo mata a lokacin da bata yi zato ba. Cikin sauri take ɗiban abubuwanta masu amfani tana zubawa cikin wata handbag ɗinta. Tana cikin haɗa kayan Suhaila ta shigo ɗakin da gudu da kukanta sororo. Momi ta yi tana kallon ta kafin ta taɓa baki ta ci gaba da ɗiban kayan ta, ganin kukan Suhaila ɗin ya ƙi ƙarewa. Momi ta dube ta a kufule ta ce, "Daughter, wai lafiya kika zo kika sa ni a gaba da koke-koken ki na tsiya?" Cikin shan majina Suhaila ta ce, "Momi, dan Allah me yasa kika yi haka? Me yasa kika cutar da yaya irin haka? Me yayi miki da kika masa irin wannan tsanar?" Wani murmushi Momi ta yi kafin ta dubi Suhaila ta ce, "Daughter, har yanzu ke yarinya ce, baki san me duniya take a ciki ba, kuma duk bayanin da zan miki ba za ki gane me nake nufi ba, kuma komai da nake yi da dan ku nake yin sa." Momi ta ƙarashe zancen da ɗaukar mayafinta ta yafa. "Wai Momi, me kike shirin yi? Ina kuma zaki?" Suhaila ta tambayi Momi cikin tsananin mamakin ganin yadda take ta sauri za ta fita. "Zan koma gida ne. Zan koma gidana ne da ke Lamido, kafin gobe kuma na bar garin gabaki ɗaya." Baki sake Suhaila take kallon Momi, ta buɗe baki za ta yi magana, Momin ta katse ta ta hanyar faɗin, "Ban san ki ƙara ce mini komai, daughter. Abinda nake so da ke kawai shine ki kwantar da hankalinki, zan dawo nan ba da jimawa ba. A can ɗin ne sai na fi jin daɗin yin aikin da zan yi ba tare da wata matsala ba." Momi tana gama faɗar haka ta fice daga bedroom ɗin nata cikin sauri ba tare da ta jira amsar Suhaila ba. Wani kuka Suhaila ta fashe da shi cikin tsananin jin takaicin halin Momi. Duk abinta da mugun halinta ba za ta iya abin da Momi ta yi ba. Gaskiya Momi ta ba ta mamaki ba kaɗan ba. A falo Momi suka kicibis da anti da ta shigo. Anti dan ne ɓacin ranta ta yi, ta ƙi ko da kallon inda Momi take. Ta yi shige wata ɗakinta inda Maryam take. Momi kuwa bin antin ta yi da kallon kafin ta yi wani murmushi da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Sannan ta fice ta nufi parking space. Yau ko direban ta bata nema ba, da kanta za ta yi driving ɗin. Har lokacin Maryam tana kwance tana baccinta, sai dai daga gani baccin nata ba na jin daɗi ba ne. A wahalce take yin sa. A hankali antin ta ƙarasa gare ta, ta sa hannu tana shafa fuskarta. Tausayin Maryam ne ya ƙara mamaye mata zuciya, yanda take fitar da numfashi kana gani ka san na wahala ne. Toilet anti ta nufa ta watso ruwa a jikinta domin ta ji daɗi. Don yanda take jin kanta a wannan lokacin ba zai misaltu ba. Jinta take a wata duniyar ta daban tsabar damuwa. Tana fitowa daga toilet ɗin ta ga Maryam na mutsu-mutsu, alamar ta tashi. Da sauri antin ta ƙarasa gare ta, ta tallafo ta jikinta tana kiran sunanta. Maimakon Maryam ta bata amsa, sai kuka da ta saka cikin wata wahalalliyar murya da ta fara faɗin, "Don Allah ku mai da ni gida gurin gwaggota. Gwara na zauna a gurinta akan zaman gidan nan da ake son cutar da rayuwata." Rufe mata baki anti ta yi, ganin har yanzu bata gama dawowa cikin natsuwar ba. Daidai lokacin Daddy ya murɗa handle ɗin ƙofar ɗakin, bakinsa a ɗauke da sallama. Ya zo ne domin ya duba jikin Maryam ɗin, kuma yana ta knocking anti bata ji ba. Kalaman Maryam gabaki ɗaya a kunnensa ta yi su. Rintse idonsa cikin tsananin takaicin wai yau gidansa ake neman tsarin zama a cikinsa. Gaskiya Atika ta gama da shi. Muryar Maryam da yanda ta yi magana cikin kuka ya tuno masa da muryar matar da ba zai taɓa mantawa da ita ba a rayuwarsa. Tamkar ita ce ta dawo take masa magana a yanzu. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa cikin ɗakin inda sautin kukan Maryam ne kawai yake tashi. Anti kuma na aikin rarrashinta. "Saudat, jikin nata ne har yanzu?" Anti da bata san da shigowar ba ta juyo tana kallon sa, idanunta cike da ƙwalla, ta ce, "Ina jin fa yaya har yanzu bata dawo hayyacinta ba. Yanzu ta farka sai kuma ta fara surutai." Daddy ta fara surutai. Daddy bai ce komai ba, ya miƙe ya nufi ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin, ya ɗauko ruwa a roba mai ɗan sanyi, ya tsiyaya a kwaf, sannan ya tofa addu'a ya miƙa wa anti, ya ce ta ba Maryam ɗin ta sha. Tallafo ta antin ta yi ta kafa mata kwaf ɗin a baki. Aiko tas Maryam ta shanye ruwan. A ƙaro miki ruwan?" Anti ta tambaye ta. Girgiza kai ta yi alamar a'a. Tana sauke ajiyar zuciya. Taimaka mata anti ta yi. Ta koma ta kwanta saboda jikinta sam babu ƙwari.
Ya jikin naki yanzu? Ina ne kuma yake miki ciwo? Anti ta jero mata wannan tambayar kanta da ke mugun sara mata. Ta nuna wa anti da hannunta, idanunta a lumshe, sai kuma hannunta inda ta yanke da madubi. Sannu, Allah ya ƙara sauƙi. Hannun naki kuma bari na kira doctor ya zo ya duba miki shi. Gyaɗa mata kai kawai ta iya yi, tana so ta tambaye ta ya jikin Mustapha, amma magana ma wahala take mata. Maryama, sannu, kin ji? Allah ya ƙara sauƙi. Muryar Daddy ta doki dodon kunnenta. Buɗe ido na na yi da sauri, na juya inda na jiyo sautin muryar tasa. Daga masa kai ne shi ma alamun da sauƙi. Fita Daddy ya zauna a falo ya rabka tagumi. Yana ta tunane tunane. Anti ce ta miƙe ta haɗo wa Maryam tea mai kauri, ta taimaka mata ta yi. Taimaka mata ta yi, cikin ikon Allah kuma ta sha sosai. Sai a lokacin na ji wata natsuwa ta fara lulluɓe ni, har gumi yana tsatsafo mini a jikina. Anti ce ta taimaka mini ta kai ni toilet domin ne wanka ko zan ƙara jin daɗin jikin nawa. Jikina sam babu ƙwari, haka na daure na watsa ruwan. Ga zuciyata da ke mini wani irin bugu tamkar wani abu yana shirin faruwa da ni. Falo anti ta dawo gurin Daddy bayan Maryam ta shiga wanka. Zama ta gefensa tana kallon sa yadda ya rabkata uban tagumi da hannu biyu. Danna duk wata damuwa ta yi domin ta taushi ɗan uwan nata, don ta fuskanci yana cikin tsananin damuwa. Cikin tausasa lafazi ta fara masa magana, "Yaya, don Allah kai haƙuri akan abin da ya faru. Mu ɗauki komai a matsayin ƙaddara wanda ta riga fata kuma rubutacciya ce. Haka Allah ya ƙadarto ta, ya ƙadarto mana, babu yanda zamu." Wani goron numfashi Daddy ya sauƙi, sannan ya dubi anti cikin raunin murya ya ce, "Saudat, zuciyata cike take da tsananin baƙin cikin abin da Atika ta yi. Yanzu a ce a gidana ake yin wannan ɗanyen aikin, amma ban sani ba. Yanzu idan duniya ta ji ko ta san halin da ake ciki, wane kallo za a yi mini? Da yawan mutane ma cewa za su ni nake yi don wata buƙatar kaina. Ka yi haƙuri dai yaya, mu gode wa Allah da ya sa maganar ba ta yaɗu ba. Ita kuma anti Atika ka bar ta ita da Allah, shi kaɗai ya san me zai mata. Na canza tunani Saudat, zan kai ƙarar Atika da Sadiq ga hukuma da kaina domin a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata." Da sauri antin ta ɗago ta dubi Daddy cikin mamakinsa. Shi da ɗazu-ɗazu ya gama cewa ya bar su da halinsu, amma kuma yanzu ya canza ra'ayi. Ƙara gyara zama antin ta ta fuskance shi sosai, sannan ta ce, "Haba yaya, ya kuma zaka ce haka? Hannunka ba ya taɓa ruɓewa ka yanke shi fa kayar. Sadiq na ga nadama tsantsa a idonsa. Na san yanzu yana can ya rasa ina zai saka kansa, kuma yanzu idan ka yi ƙararsu ko ka tona wa Mustapha asirinsa da ke rufe, duniya za ta san ko waye shi, kaga mu kuma ba za mu so hakan ba. Don Allah ya kamar yadda ka ce da farko, ka bar su da halinsu. Yanzu ma ka janye batun miƙa su ga hukumar. Saudat, abin da Atika ta yi fa ba ɗan kaɗan ba ne, ta cutar da bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba. Kina ganin idan muka bar su ba mu musu ba, idan muka bar su ba mu so kanmu gaba, ba mu so kanmu da yawa ba? Yaya, babu batun son kai a yanzu. Ko da ka yi ƙarar Atika, Atika tana da kuɗin da za ta iya kwatar kanta, tunda ka san shari'a yanzu ba ta Allah bace ba. Ƙarar anti Atika da Sadiq daidai yake da mun tonawa kanmu asiri." Shiru Daddy ya yi, bai ƙara cewa komai ba. Ganin haka anti ta shiga roƙonsa gami da bashi baki, don ita ba za ta so a yi ƙarar su Momi ɗin ba. Ba ta son kowa ya san Mustapha ba ɗan Daddy ba ne. Ba dan Daddy ya so ba ya haƙura, ya kuma tabbatarwa da anti ya shirya ta shirya, idan an yi sallar la'asar za su tafi Nijar domin nemo dangin Mustapha, kuma da Maryam za a tafi. Anti ta so fahimtar da shi hakan ba mafita ba ne, domin idan ma sun je Nijar ɗin, gurin wa za su nufa, ta ina za su fara neman wani dangin Mustapha ɗin? Kuma ko da ma sun san inda za su nufa, yau ya yi wuri su tafi, tunda Mustapha ba isasshen lafiya gare shi ba. Amma Daddy ya ce mata hakan kawai shine mafita, don Mustapha ya faɗa ya tada hankalinsa sosai. Ba don taso ba ta amince ba, ta yi kuma tunanin komai da komai ba da Daddy ya ce za su tafi ne tare da Maryam, don ko bai faɗa ba, ba za ta bar Maryam ɗin ba don kar Momi ta cutar da ita.
Dadi bayan sun gama magana da anti, direct masallacin da ke manne a cikin gidan ya nufa domin ya kaddamar da abin da ya kudurcewa ransa. Tun a lokacin da ya yi arba da Maryam, ya daɗe da ƙudurin a ransa, amma yau ya yi alkawarin kafin su bar ƙasar nan sai ya ida nufinsa. Kamar yadda ya zata kuwa, liman na zaune a masallaci shi da wasu tsirarrun mutane. Gaisawa suka yi da kowa cikin mutunci da sakin fuska, tamkar babu abin da yake damunsa. Duk da ƙarfin hali ne kawai yake yi. Gefe suka koma shi da Malam Liman, ya masa bayanin buƙatarsa, ya kuma tabbatar masa da a yanzu yake son a yi. Sauran mutanen da ke masallacin Malam Liman ya haɗo kansu a take a gurin aka ɗaura auren. Dadi ya buƙata akan aka ɗaura auren. Dadi ya buƙata akan sadaki ₦50,000 wanda daɗin ne ya ba da. Malam Liman ne ya yi wakilcin amarya, Dadi kuma na ango. To Allah ya sanya albarka a auren, ya ba da zaman lafiya mai ɗorewa, tunda Dadi bai bari na ji ɗaurin auren ko na su wane ne ba. Ina fitowa daga toilet na tarar anti ta kwaso mini kayan da zan sa daga ɗakina, amma ita ba ta ɗakin. Murmushi ne na ɗauki kayan na fara sawa, zuciyata cike da ƙaunar antin, yanda take nuna mini kulawa ko ƴar cikinta sai haka. Tunanin yayin Sadiq ne ya faɗo mini a cikin raina. Haka kawai na ji gabana yanki ya faɗi da na tuna na san yanzu yana ta nema na a waya bai same ni ba, amma idan anti ta shigo zan ce ta ara mini wayarta na kira sa. To, masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nake cewa wani lafiya.